Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Ɗazun nan muna tare da malam, wani yake ba mu labari sarauniyar Ingila ta mutu. Allah ƙara nauyin ƙasa, Allah kuma ya yafe wa masu musulunci wanda suka mutu da musulunci da imani. Amma ka duba duk yadda suka shahara a duniya da faɗa da musulunci da yaƙi da addini, amma wai matsayinta bai isa ba sai da aka yi ƙoƙarin alika ta da annabi. Ko gane ba, ita kanta bata isa ta zama wata mai matsayi da daraja ba. Da ta mutu sai da aka kirkiro aka ce ai an bincika ma tana da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da ƙarya ne kuma ba haka bane, kawai dai an yi ƙoƙari ne. Mu sai mu ce wa musulmi alhamdulillah, ashe annabi yana daraja har ana ƙoƙarin alika wata kafira a tattare da shi dan ta samu wani matsayi. So duk da cewa sun yada ne ba wai dan haka din yake ba, to alhamdulillah wannan kaɗai ya isa sai ku yi imani ai, tunda kuna neman ku liƙa ta da annabi. Da ta yi aiki da aikin annabi da ta huta, da ta samu kwanciyar hankali. Tunda ko bata ba annabi ba, to zancen ta ya ƙare. Allah ubangiji ya taƙaita. Turanci ya ƙare, yau kuma ana ta larabci kenan. Haka wani ya faɗa. Allah ya mana afuwa.
To shi yasa anan aka keɓance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wata falala da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi da shi. Shi yasa za ku ga hatta maƙiyansa sun ba da wannan shaida kan cewa lalle sun yadda ya fi su, amma sai dai yadda da shi ne ba za su yi ba. Tun daga sarauniyar Ingila ma akwai maganganun da ake yadawa, ta faɗa da gaske ne, ta yi jawabi game da annabi Muhammad sallallahu alaihi, amma bata ba da gaskiya gare shi ba. Amma sun yadda cewa tabbas wannan yaddan, kamar yadda Allah ya ce ya arifunahu kama me ya arifuna abna, sun san annabi sallallahu alaihi wasallam farin sani kamar yadda suka san me. Amma batun maganar cewa ita jika manzo Allah ne, wannan tsakaninta da jawabinta ne, mu ba mu sani ba. Amma ta faɗa ta ce, ko kuma yan bidiya ne suka ƙara, amma an ce ta faɗa ta ce tana da tsutsu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? Tunda ba Allah ne ya faɗa ba kuma ba annabin ne ya faɗa ba, wannan matsalar ta ce. To amma dai mu alhammu ba da gaskiya. Akwai wani bidiyo da ake yadawa da wani ɗan jarida ya tadda wata baturiya ta dawo coci da Bible runguma a hannunta. Sai ke take cewa me za ta faɗa kan annabi Isa? Ta ce ai annabi Isa shine annabinsu, kuma ta yi imani da shi, kuma tana son sa. Sai ce to me za ki faɗa kan annabi Muhammad? Sai ta riƙe kirjinta haka ta ce annabi Muhammad, ta ce faɗin sunan ma ya sa ka sa zuciya sai da ta buga, sunan ma da ka faɗa sai da zuciyata ta buga. Ta ce wannan suna ne wanda nake so, kuma mutumin nan Muhammadu mutum ne wanda yake silent person, kuma ba za mu iya faɗin komai a kansa ba sai alkhairi. Amma kuma bata musulunta ba, amma ta faɗa haka. Shi yasa kaga su suna da bambanci da kafiran Afirka. Su suna bincike, suna sanin gaskiyan, illa iyaka wani lokaci ba da gaskiyan ne. Su kuma na Afirka duhun jahilci, kullum gaya musu ake ai musulmai makiya ne sun yi tanaji, musulmai makiya ne sun yi tanaji. Yanzu ba kwanan nan kuna ganin abin da ake ta yada kan Shehu Dan Fodiyo ba? Ana so sai an lalata tarihin Dan Fodiyo. Muka ce ai muna nan kuma su ci gaba. Billahi lazi in dai muna nan da ikon Allah, wallahi ba za su iya yin komai kan tarihin Shehu Dan Fodiyo ba. Wanda zai zo ya faɗi wannan maganan, ai kafin ka faɗa ka san tarihin ma mutum tukunna. Wanda duk wanda suke wannan maganan, da za ka zo ka ce su ba da tarihin Dan Fodiyo na minti 2 kawai, su faɗo wani abu kan Dan Fodiyo na minti 2, wallahi ba za su iya ba, dan ba su sani ba. Amma a yau wai su ne yau suke fitowa media suke cewa jihadin Dan Fodiyo bai da bambanci da ta'addancin su Turji Bello da kuma Aliru. Kaga an gama ta Boko Haram. Bayan an gama na Boko Haram, an jingina jihadinsu da ta manza Allah. Sun gama cin wannan kasuwar ta watse. To shine aka da ta'addancin yankin Sokoto. Dama mun san da manufa ake yi. Yanzu an zo an ce jihadin Dan Fodiyo kaza kaza, me kuke tsammanin in abin ya samu shiga cikin matasanmu? Kuma wallahi maganar da na yi satin da ya gabata, sai ga wasu nan suna turo min message, wasu su musulmai ne, wasu ma dai wallahi alam maguza ne, ban sani ba, amma dai ga sunan musulunci, wai kan cewa wai maganar da ake faɗa ba su ba sun yarda da haka su jihadin Dan Fodiyo ta'addanci ne. Abin da zai baka mamaki, da na zo na yi tambaya da ke cewa tunda har dalilin da yasa suka faɗa haka ta'addancin da wa'annan filanin suke a daji shine dalili ko? Na ce to yanzu kashe mana mutane da ake a Jos, shi ma jihadin Dan Fodiyo ne? Wannan sojan da ya kashe wannan Gwani Aisami Kirista ne, ya kashe shi don ya ƙwace motarsa, shi ma jihadin Dan Fodiyo ne? Mutanen nan 'yan Biyafara da suke kashe Hausawa.
A yankin Inyamurai shi ma jihadin Dan Fodiyo ne. Ta'addanci kala kala dai gashi nan. Shine tambayar da muke yi. Da wannan jawabi Allah dai ya tabbatar man da alheri. Ga liman ya zo, ya kamata tsaya a nan. A subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salati alaihim. Amma dalilin addu'an da na yin matan nan, Allah ya haska kabarin baki ɗaya. Kaga ba ma ita ba, waɗanda suka makwabce ta, Allah ya haskaka kabarinsu saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga, yanzu me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da ita har ya ce me yasa ba gaya mai ta rasu ba? Saboda kula da masallaci da ke baya ganin ta kwana biyu. Wannan rashin ganin nata sai ya fahimci cewa akwai matsala, sai yasa ya tambaye ta, su kuma suka ce ta rasu. Yanzu kuma ga irin garabasa da ta samu, ba ma ita ba, wanda ya raɓe ta ma ya samu rahama. Shi yasa kula da masallaci abu ne mai kyau. Ba wai ana barin ma mutum ɗaya ba ne, a'a, kai ma in ka zo, duk wani abin da ya kamata a gyara a masallaci, kai ma ka sa hannu. Wannan abin sai zama sanadiyan shiga aljanna ka baka sani ba. Mai yiwa gyara wa mutane takalmi ne a masallaci ka zo kai, duk da wasu su kuma sabana haka suke, shi da su tattaka ma takalmi. Ba ga ba ne? Madadin a gyara maka, wani ko in ya zo zai hau kan naka, ka yi polish malam, ka gyara takalmi, ko wani sai zo ya hau ya tattaka shi ya wuce, ba abin da ya damu shi ne, ba ya sana shi ba, shi ke na magana ya kare. Je ka ji Central Mosque, gwanin ban sha'awa. Idan ka shiga masallacin, kafin ka fito an gyara ma takalminka, in ka fito kawai sawa za ka yi. To kula da wannan, wasu kuma aikin su kenan. Ka zo ka tadda masallaci ya ɗan yi ƙura, sai ka ɗan sa wani abu ka ɗan shashshare wani ɗan da ta kane, ka tsitsince ka fitar da su waje. Wannan sai ya zama sanadiyan samun rahaman ka baka sani ba. Don wannan abin kaɗai sai Allah ya kalle ka ce na yafe maka, na maka rahama. Ka je lahira Allah ya baka aljanna kawai dalilin tsince tsince a masallaci da kake gana ana kulawa da shi. To wasu kuma a'a, shara suke gawa masallaci, madadin su share su kuma sai su gawa shara. Wannan ba daidai ba ne. Ko mutum ya zauna a masallaci ya ci wani abu kuma ya bar shi a wajen, ya zo ya gaje-gaje, kaga masallaci duk babu tsafta, kuma gidansa ba zai bar shi ba tsafta ba, ɗakin Allah za bar shi ba tsafta. Yanzu ka duba masallacin Ka'aba mala, lailan wani hara za ka tadda wanke ta ake da injina, za ga ana bi ana wanke masallacin, ana 24 hours suna gyara masallaci. Eh? Ba shi ne Allah ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Raya masallaci ta fuskan gyara shi, in ka zo ka ga wani abu ya lalace a masallacin ka canza, ba sai ka an nemi fi sabilillah ba. Ka zo ka ga wani abu ko kuma kana so ka ƙara wani abin wanda kaza, ila ana buƙatar AC, ka zo ka sa. Duk wannan abu ne wanda za a gan shi zai kai ka aljanna, ba sai an jira. Shine abin da na gaya muku, na ce lamari na addini sai ga in za a yi sai an nemi, sai an yi karo karo, amma kowa in zai yi nashi ba a karo karo. Ko kuwa yanzu kowa zai gina gida, za ka ga shi kadai zai gina kayan shi har ya gaba. Yanzu da wani zai zo ya ce ga fili ya bayar na masallaci ne, to sai an yi shekara ko shekaru da shekara da shekaru kafin a gama ginawa. Amma da za a ɗauka a ba mutum da ya ce an baka ne ga gina gida, to ba zai kai shekara ba, za ga an tada har ya kai linta. Ba haka ba ne? Lamari na abu wai sai an yi karo karo. Kawai wani zai zo ne ce na ɗauki nauyin kaza kawai, na ɗauki nauyin kaza, zan yi kaza kawai. Wani ma za ga in ya tashi ma za ga har rige-rige ake yi, baya so wani ma ya riga sa ya gabatar da wani abin na addini, wanda za a ga su suka san mahimmancin lahiransu kenan. Amma kai da kake gana ganin kana ta wasa, kana ta shiririta, ga lahira ana ta gudu ana neman shi. To in baka da arziki, ka tsaya kama Allah aiki mana a masallaci. In kafet yayi da ta ku ɗauka ku je ku wanki masallaci, a zuwa yi mofin nashi a share. Yanzu ka ga masallacin nan ba ga abin ban sha'awa ba, fes fes fes, akwai tsafta. Suna nan matasa suna nan suna ta kula da masallaci. In ka shigo za ka ji wani nishaɗi. An ce akwai wani mai ɗan kawo kayan ƙanshi ko? Ya ji malam Sani ya magana ce shi da kayan ƙanshi kullum yake kawo, da ya kare zai je sake kawo wani. To shi ma kaga da ladan shi.
Kayan kanshi zai kawo, ga wani ɗan turare turare shi ma ya bai sha kanshi, ko ba haka ba? To wannan dai yana daga cikin abubuwa wanda zaka samu rahamar Allah, tun daga wannan tsohuwa tawa. To yana kuma nuna maka cewa akwai mutanen da zaka ga ba kowa ba ne su cikin mutane, amma wasu ne a wajen Allah. Domin kaga yanzu su sun ɗauke ta ba kowa ba ne, amma shi annabi yana ganin cewa wannan babban mace ce, babban mace ce wanda kai waye ka taba ji annabi an ce ya rasu, annabi ya je kabarinsa yana masa? Amma ita ka sai da annabi ya ce ku nuna min kabarin, ya je tsaya kan kabarin ya yi ta mata addu'a. Kuma yana nuna maka cewa idan baka samu halartar jana'izar mutum ba, za ka iya zuwa ka je bakin kabarin ka mai addu'a. Za ka iya zuwa, ya halatta ka je ka ce na ne kabarin wani, ka tsaya ka mai addu'a, ka mashi addu'o'i yadda ya kamata. To sai sa abubuwa wanda suke ƙananu ƙananu wani lokaci sun fi kai mutum aljanna sama da manya, saboda su manyan riya yana yawan shigowa cikinsu, ƙananu kuma riya bai fiye shiga cikinsu ba, saboda ba ka ɗauke shi ba ka ɗaɗa daga saba bare har ka yi riya. To irin wa'annan kuma sun fi kai mutum aljanna. Dan wani kila in ya shigo masallacin nan, kila in ya ga zare-zare ko wani ɗan leda leda haka sai tsince tattare watsa, bai ma damu ba shi. To amma wannan ɗin to sai ka ji Allah an je lahira ka jana da shi aka bashi aljanna, kai ta mamaki.